Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, mai son yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu yi nazari a karo na farko game da dambarwa da rikicin sarauta a jihar Kano. Wanda kamar da muka faɗa, wannan shine karo na farko da za mu yi tsokaci a kai. Na san cewa mutane da yawa sun so su je wato daga gare mu game da wannan dambarwa da ake, amma ba su ji ba. Kasancewar mun lazanci shiru, ba mu ce komai ba akan wannan rikici bisa wasu dalilai. Amma daga bisani abin ya kai ga muna ganin ya kamata a ce mun fito mun yi tsokaci game da wannan rikici a jihar Kano, wanda ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin wato kafur wannan jiha, kusan tunda ake sarauta a Kano, kamar da suke cewa kusan sama da shekara ainihin kimanin shekaru 200 baya kafin zuwan musulunci dama akwai Kano, ko shekara 400 baya kafin zuwan musulunci dama akwai Kano, kuma an sassamar da sarakuna daban-daban kamar da za mu ji a nan. Akan samu saɓani da rikici na sarauta da yaƙin basasa da fituntunu duka, amma ba a taɓa ganin rikici wanda siyasa ta tasiri a kansa ba irin na wannan lokacin, tun daga lokacin shekara ta 2014 zuwa yanzu, daga sanda tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsige, ya yi ko mu ce ya yi yunƙurin tsige Alhaji Sunusi a Alhaji Ado Bayero. Daga lokacin ne wato fitinar ta fara, domin ba a tsige Alhaji Ado Bayero ba, amma dai an yi yunƙurin tsige shi. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a lokacin na gwamna ya yi yunƙuri na ya tsige Alhaji Ado Bayero da kalmar da yake furtawa ta
"Sabon gwamna, sabon sarki",
wanda bai kai ga tsige shin ba, amma dai yakan gayyace shi lokaci bayan lokaci, kamar yadda in ya gayyace shi din yakan tura mahaifin shi kansa Kwankwaso, wanda hakimi ne na Madobi, ya wakilce shi. A taƙaice dai, ko me zai masa a matsayinsa na gwamna, to fa in yana mulkin Kano, shi kuma yana sarautar Kano, baban Kwankwaso shi kuma hakimi ne a Kano, da haka yana tura masa shi kamar wani nau'i ne na kare mutunci da manyance, wanda sarakunanmu na musulunci da sarakunanmu na gargajiya suna da tarihi tun kafin zuwan Turawa. Turawa ne suka zo suka karya lagonsu, suka mai da su yadda suke. Shi yasa a yanzu ainihin wato ko sarakunanmu na gargajiya da waɗanda suke da tarihi na burbushi na addinin musulunci daga daular Ɗan Fodiyo sun koma ƙarƙashin iko na 'yan demokuraɗiyya. Su suke da damar naɗa su, su suke da damar tsige su. Wani abin haushi ma, wanda mu a wajenmu a musulunce da al'adance ci ba ne ba ci gaba ba ne ba, babu yanda za a yi sarki ya iya fita daga cikin jiharsa sai da izinin shugaban ƙaramar hukuma, ba gwamna ba, shugaban ƙaramar hukuma sai ya amince masa. Duk da ke wataƙila doka ce da bai zama dole ana aiki da ita ba, cewa sai zai fita ya je ya kai wa ciyaman ya sa hannu, to amma dai a doka akwai wannan. To magana ta gaskiya, sarauta ta shiga wani hali wanda Turawan yamma, Turawan mulkin mallaka, bayan sun karya Ɗan Fodiyo, sun karya daular Usmaniya, sun kashe sarakunan musulunci, suka riƙa bibiyar wato ko dukkan wata masarauta suna karya lagwanta. Bayan sun kawo demokuraɗiyya, suka mai da sarakuna ƙarƙashin ikon 'yan siyasa, suke abin da suka ga dama da su. To wannan kaɗan ne daga cikin gurbi, daga cikin gurabe da siyasar demokuraɗiyya ta kawo mana a Najeriya. Wulaƙanta sarakunanmu na gargajiya da keketa su da yi musu yadda aka dama. Waɗannan shugabanni tun daga kan Kwankwaso har zuwa Ganduje, za mu ce su ne suka zo da abin mamaki wajen taɓa masarauta, taɓa wanda yake ƙara zub da mutuncin wannan masarauta. Kwankwaso ya yunƙurin tsige Ado Bayero, daga baya Allah ya masa rasuwa, wanda wasu suke ganin ma kamar wannan yana da tasiri, yana da alaƙa wajen jefa shi cikin ciwon damuwa. To tun daga wancan yunkuri da tsohon gwamna Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yayi, tun daga nan gurin suna da tsari, suna da wato manufa game da masarautar Kano. To bayan rasuwar Alhaji Ado Bayero a shekara ta 2014, wanda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine gwamna a karo na biyu, a ƙarshe ƙarshen mulkin sa ne Ado Bayero ya rasu. A lokacin ne ya naɗa Muhammadu Sanusi Lamido Sunusi a matsayin sarkin Kano. Al'ummar jihar Kano ba su ji daɗin wannan naɗi ba. Da yawa daga cikin 'yan Kano suna ganin 'ya'yan Alhaji Ado Bayero su suka fi cancantar a ba wannan shugabanci, kasancewar shugabancin dama ya gaji haka mutum ya mutu a naɗa ɗansa. Hakan ce ta sa musamman hakan ya yi tasiri sakamakon daɗewa da shi Alhaji Ado Bayero ya yi sama da shekaru 50 akan karagar mulki. To wannan ya yi tasiri wajen mutane suke ganin mulkin ba zai bar gidansa ba, ya fi kyautuwa akan 'ya'yansa kamar Ciroma ya zama shine zai zama ainihin wato ko sarki, ko kuma Alhaji Aminu Ado Bayero ba. To sai dai Allah riga ya hukuncin sa, Kwankwaso ya naɗa Sunusi Lamido Sunusi. Da Allah subhanahu wataala ya kawo Ganduje, sai ya sake dawo da wancan tsari ko wancan yunkuri wanda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya na tsige Ado Bayero, sabon sarki sabon gwamna.
Sai Ganduje aiwatar da wancan tsari irin na Kwankwaso, yake ganin cewa yanda Ado Bayero ya bar duniya, kuma dama kafin ya bar duniya Kwankwaso yana da yanayi ko tsari ne tsige shi Ado Bayero, wanda ake ganin kamar wanda yana cikin dalilan fargaba da ya shiga har ta ga rasa ransa, ga shekaru dama kuma ga cututtuka na tsufa da ake fama. Ƙarshe dai shi Ganduje yake ganin cewa bari ya sake mai da wannan sarauta gidan Ado Bayero. Hakan ce ta sa tsige Sunusi Lamido Sunusi na biyu, wanda mun riga mun yi shirye-shirye akan tsige shi. Kowa riga sun don da ya duba shirye-shiryen da muka yi game da tsige Sunusi Lamido Sunusi a wancan lokaci, mun nuna alhininmu game da tsige shi. Ba ma goyon bayan kawo Alhaji Aminu Ado Bayero, muna goyon bayan Alhaji Sunusi Lamido Sunusi ne saboda muna ganin akwai wasa da masarauta a dinga wannan tsine-tsine. Na kawo wasu dalilai da suke karfafar haka a lokacin a cikin shirin da muka gabatar, shine batun rushe Ka'aba. Cewa Ka'aba zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba dan kada Quraysha su ce ba dan bakin shiga musulunci ba da manzo Allah ya ce da canja fasalin ɗakin Ka'aba, amma dai bayan ya tafi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Zubair ya zo ya canja ta irin yadda annabin ya yi sha'awa, tunda Qurayshawan ya ce ba sa nan, kuma gashi yanzu da kuɗi wadatattu, sai ya canja fasalin Ka'aba. A ƙarshe dai, domin su Qurayshawan su suka canja ta da farko daga asalin yadda take, annabi ya ce ba dan kada mutanen na bakin musulunci da ya canza mata fasalin da mai da ita asalin yadda Annabi Ibrahim ya gina. To ƙarshe bayan annabi ya bar duniya, Abdullahi bin Zubair sai ya cika, da ya zama shugaba sai ya cika wancan buri na manzon Allah. To bayan nan da Banu Umayya suka zo, bayan sun ga bayan Abdullahi dan Zubairu, sai suka sake juyar da ita. To bayan nan kuma sarki na wannan lokacin ya ƙara yunƙurin ya sake mai da Ka'aba tsarin yadda Abdullahi dan Zubairu ya bata, sai Imam Malik ya hana shi, ya ce ina jin tsoro kada ainihin sarakuna su mai da ɗakin Allah abin wasa, duk sarkin ya zo sai ya rushe Ka'aba gida ta daidai da ra'ayinsa. Sai uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, tun daga nan za ku fahimci cewa ba mu goyi bayan tsige sarki Sunusi ba, ba mu goyi bayan kawo Aminu Ado Bayero ba. To daga baya bayan Kwankwaso a Ganduje ya tafi, Allah ya kawo Abba Kabir Yusuf, cancani suna da ra'ayi da tsarin tsige wato Alhaji Aminu Ado Bayero. Da ƙarshe dai bayan an yi shari'a an gama komai, an tabbatar da Abba a matsayin gwamna, ya yi lif har kusan tsawon shekara guda da watanni. Daga bisani sai aka sake taso da wannan batu na yunƙurin canja fasalin wato ko wannan masarauta. A sun ce za su sake mata kwaskwarima, za su sake mata tsari. Tun daga lokacin muna ganin abubuwan da suke faru, amma dai ban fiye son tsoma baki akan batun ba saboda wasu dalilai waɗanda nake ganin cewa yawan tsoma baki a cikin waɗannan abubuwan zai iya jefa mu cikin rikici na siyasa, kasancewar abu ne da ya shafi ɓangaranci tsakanin Kwankwaso da Ganduje. Kowane ɓangare muna da mabiya wannan channel, kowa yana so ya ji abin da ransa zai masa daɗi. Shi yasa muke fuskantar ƙalubale wani lokacin muka magana wasu suka fahimci cewa kamar ɗauki side ne, muna goyon bayan ɗaya ɓangaren. Wannan ya janyo mukan samu ƙalubale. To wannan ya sa ni a cikin damuwa sosai, ta sa na ja baki na ne shiru ma gaba ɗaya, ban ce komai ba game da wannan. Amma dai da ƙarshe dalili ya sa na ga cewa yana da matuƙar muhimmanci mai tsokaci akan wannan dambarwa. To halin da ake ciki yanzu, ga abubuwa da suka taso na fitintunu, gashi yanzu ainihin wato ko bayan tsige da tabbatar da cire ainihin wato Alhaji Aminu Ado Bayero, daga ƙarshe dai gashi an sake dawo da Alhaji Aminu Ado Bayero bisa umarnin babbar kotun tarayya ta jihar Kano, wacce zargi ya shigo wasu ke ganin kamar wani shiri ne na gwamnatin tarayya Bola Ahmed Tinubu da mai bashi shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu, kamar suna da hannu a siyasance game da dawo da shi Alhaji Aminu Ado Bayero, musamman bayan da aka bashi jami'an tsaro na musamman, jirage har guda biyu da sojoji da 'yan sanda, dan da aka yi wa gidansa ƙawanya, wanda a halin da ake ciki yanzu ya dawo a jiya, ya shigo cikin tun misalin ƙarfe 4 na dare na asuba ya ainihin wato ko yi sammako ya dawo jihar Kano. Wannan ya ɗauki hankalin mutane, ana ta cece kuce cewa Alhaji Aminu Ado Bayero ya dawo cikin Kano a daidai lokacin da Sarki Sunusi kuma ya shiga cikin babban masarautar Kano. Yayin da ya shigo Kano sai ya wuce gidan ainihin sarauta na Nasarawa, inda a nan ne ya da zango. Daga bisani ya zo kuma ya ƙara ɗaukar ayaransa bayan ya fito, ɗimbin masoya sun biyo fito, wanda hakan yake nuni da in ka haɗa bidiyon yadda Sunusi Lamido Sunusi shiga Kano, da yadda mutane suka fito taryarsa, da yadda Alhaji Aminu Ado Bayero ya shigo, da yadda ɗimbin jama'a suka fito taryarsa, za ka fahimci cewa mutane sun fara tasirantuwa da Alhaji Aminu Ado Bayero, kamar soyayyarsa ta fara rinjaye sama da Sunusi. Hakan ce ta sa za ga jama'a masu yawan gaske waɗanda suka zo tarya ko kuma suka fito suna goyon bayan Alhaji Aminu Ado Bayero, suna nuna jin daɗin su da sake dawowarsa a matsayin ainihin sarkin Kano. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine halin da ake ciki, wanda in zuwa yanzu sarakuna biyu ne a cikin Kano. Sarki Sunusi Lamido Sunusi, wanda gwamnatin jihar Kano ta ayyana ta naɗa a matsayin sabon sarki, ko kuma sarkin da ta dawo da shi tana la'akari da ainihin Aminu a matsayin sarkin da aka sa kamar ba bisa ka'ida ba, da haka ga wanda yake shine asalin sarki ta sake dawo da shi. A daidai lokacin da shi kuma Alhaji Aminu Ado Bayero ya ƙara dawowa a matsayin sarki bisa umarnin kotu Saboda ɗaya daga cikin sarakuna daga cikin masarautu biyar na Kano wanda aka tsige ya ji ya shigar da ƙara, babbar kotu ta tarayya da ke jihar Kano ta ba da umarni cewa a dakatar da dukkan wasu tsare-tsaren naɗi har zuwa ƙarshen shari'ar da aka shigar. Amma dai gwamnatin jihar Kano ta face kali da wannan tsare-tsare, ta ci gaba da ainihin aiwatar da shirye-shiryenta na tabbatar da Sunusi a matsayin sarki. Bisa umarnin kotu ne shi Alhaji Sunusi, Alhaji Aminu ya dawo, kuma wata rahoto ya fito cewa gwamnatin jihar Kano ta ba da umarni ga 'yan sanda da su kama kwamishinan 'yan sanda na jihar da su kama shi, sai dai kuma kwamishinan 'yan sandan ya fito ya bayyana cewa su ma sun ga wannan sanarwa ne a social media kawai, ba sanarwa ce da ta same su a hukumance ba. A ƙarshe dai ba su da hurumin kama shi, duba da kasancewar ya shigo ne bisa umarnin kotu. Da haka halin da ake cikin sarakuna biyun nan suna cikin jihar Kano duka guda biyun, kowannensu mabiyansa suna ikirarin shine sarki. Zuwa yanzu ana kan teburin shawara, ana ƙoƙarin yi musu sulhu, ba a san menene hakikanin abin da ainihin za a samu na sakamako ba. Shin Sunusi zai haƙura zai yi bawa Aminu, ko Aminu zai haƙura zai yi wa Sunusi, ko abin sai ta kai ga waccan kotu da ta dakatar da shirye-shiryen naɗi na sabon sarki ta yi zama da su duka ɓangarori guda biyu ta tabbatarwa da mai haƙƙi haƙƙinsa, Sunusin ne ko Aminu ne? Wallahu ta'ala a'lam.
To, Malam Kabiru, kamar yadda ka gani a sanarwar da muka yi, mun ja hankalin mahukunta ne akan cewa abubuwa da yawa. Na farko dai muna tunasar musu cewa wato ita dokar, ita majalisar jiha tana da ikon yin doka akan abubuwan da constitution, wato kundin tsarin mulki, ya bata ikon yin doka a kansu. Idan kuma ta yi doka a kansu, iko ko dama ce ta gwamna ya sahalewa wannan doka ta hanyar abin da ake cewa assent ko kuma ya akasin haka. Idan ya sahale mata ta zama doka kenan, ya zama yana da ikon ya tabbatar ko aiwatar da wannan doka. Idan kuma ana neman tabbatar da wannan doka ko ta hanyar gwamnati ko kuma ta hanyar wani da wannan doka ta shafa, zai iya zuwa kotu ko neman fassara ko neman tabbatar da wannan doka. To idan kotu ta yi umarni, court order kenan, to wajibi ne abu court order. Amma bin court order shi ma yana da ƙa'idojinsa. Mu a shari'a muna da hukunci kashi biyu. Akwai abin da muke cewa declaratory judgment, akwai abin da muke cewa executory judgment. Declaratory shine ayyanawa kawai, kotu ta ayyana, ta yi declaring wane a matsayin kaza ko kaza a matsayin daidai. Za kuma executory kuma shine za ta ce wane ya biya wane kuɗi kaza. To idan bai biya ba, kotu za ta zo ta kama kayansa ta biya. Shine wannan executory judgment. To irin wannan oda da aka bayar declaratory judgment ne. Idan kana so ka tabbatar da ita, akwai sashe a cikin kotu na ofis ɗin wanda ake kira deputy sheriff. Shi ne yake da iko ya zo ya aiwatar da wannan hukunci. Kuma matakin farko shine a sanar wa da wanda aka yi hukuncin a kansa. Idan bai bi ba, sai a bashi wani form da ake cewa form 48, ana sanar da shi cewa akwai hukunci fa da ya ce ya yi kaza ko kar yi kaza. In ya ƙi, sai a take cike wani form da ake cewa form 49, shi kuma ana ce masa consequence of disobedience of court order, wato hatsarin ƙin bin dokar kotu. Idan still bai bi ba, to za a dawo kotu, za a nemi kotu da ta ba da order, za ta samu nan ɗin shi ko ta ba da order for his arrest, a kamo shi, ta ladabtar da shi akan abin da ya sa ya ƙi yin abin da ta ce ya yi, kuma ta tilasta masa ya yi. In ba ɗaya daga cikin waɗannan aka yi ba, to abin ya zama abin da ake cewa self help, wato taimakon kai da kai. Su jami'an tsaro ba su da ikon wai aiwatar da dokar kotu, a'a, su dai za su taimaka wurin aiwatar da dokan kotu ne. In an ba da odu, in dai ba su ne aka ba su umarni ba, to za su taimaka wurin aiwatar da doka ne. Ofishin deputy sheriff shine babban mai aiwatar da dokar kotu. Sannan magana ta ƙarshe, magana shigo da sojoji cikin irin wannan al'amari, mu muna gani al'amari ne da yake tuna mana da irin gwagwarmaya marar daɗi da aka yi ta lokacin su.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, yana da matuƙar muhimmanci mai waiwaye game da tarihin Kano da kafuwar wannan masarauta wacce ake ta dambarwa da ita. Don ba ita kaɗai ce masarauta ba. Muna da masarautar Zazzau, Katsina, muna da ta Sokoto da sauransu. Uwa uwa ma ta Sokoto ta fi girma tun ita ce asalin masarautar ta da take ta musulunci gaba. Tunda a nan ne ake cewa wato daular Usmaniya take, a nan ne sarkin musulmi yake. Ko ina suna da al'adu, suna da masarautu. Amma dai gaba ɗaya a nahiyar Afirka ta yamma babu wata masarauta da take da tarihi, take da girma, kuma ake jinjina ta hankali yarda akan ta irin masarautar Kano. Menene dalili? Zaka fahimci hakan idan ka fahimci menene tarihin Kano da tarihin kafuwar wannan masarauta. Asali kalmar Kano suna ne na ɗan adam. Kano wani ƙwararren maharbi ne wanda yana cikin tawagar mutanen Gaya waɗanda suka yi hijira daga garin Gaya Suka dawo wani guri wanda suka zaɓa a matsayin wajen zama, wanda guri ne da yake ƙunshe da ruwa, yake da duwatsu, waɗannan duwatsu sun ba wa yankin kariya sosai ta yadda an kawo musu hari za su hau kai waɗannan duwatsu su fake. Haka guraren ya ƙunshi ainihin dazuka da za su iya farauta, guri ne da zai yi a noma, guri ne da yake da sinadarin tama wacce za su iya amfani da sinadarin ta wajen samar da ƙarafa. Duba da kyan gurin yasa waɗannan mutane na Gaya suka taso, waɗanda mutane ne mabambanta da suka haɗa da mafarauta, majema da sauran har da ma waɗanda suke ainihin manoma, duka suka taso saboda kyawun gurin suka mai da wannan guri zama. A cikin tawagar waɗannan mutane akwai wani ƙwararren mafarauci wanda ake kira da suna Kano. To wannan mutum shine asalin sunan Kano. Ya kai sunan Kano ya alakantu da shi wannan mutum. To bisa wannan mun ambaci cewa waɗannan mutane daga Gaya suke. Shin wace gayar? Domin sun ce akwai gayar Kano, akwai gayar Nijar, akwai Gaya wacce take a yankin Sokoto. Babu takamaiman dalili da yake tabbatar da cewa sun taso ne daga gayar da take a yankin Kano. Karamar hukumar Gaya tana ɗaya daga cikin manyan wato yankuna ko mu ce masarautu na jihar Kano da suke. To kuma dai menene wannan shine asalin kafuwar Kano. An yi nazari game da yaushe ne aka kafa wannan Kano ɗin, lokaci a tarihi aka yi gwargwadon jimawa nawa. Masana tarihi na cewa kwata-kwata babu wani takamaiman lokaci da za a iya cewa shine shekara ta kaza aka gina Kano. Sai dai suna cewa an samar da Kano tun bayan shekaru 200 bayan tafiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kenan kimanin shekaru 400 kafin zuwan musulunci, wanda zuwa yanzu kenan Kano ta kwashe kimanin shekara 2000 da kafuwa. To bayan haka menene tarihin kafuwar masarautar Kano? An ce tun bayan kafa Kano babu wani tsayayyen shugaba wanda aka naɗa wanda zai jagoranci al'umma, wanda zai haɗa mutane waɗanda suke mazauna wannan yanki gaba ɗaya mulke su. Sai dai daga bisani an sami Barbushe, wanda Barbushe shine babban bokan Tsumburbura. Ya zo ya haɗa kan wasu ƙauyuka, ya mulki waɗannan ƙauyuka. Hakan ce ta sa addinin maguzanci na bautar Tsumburbura ya a cikin jama'a, saboda me? Tasirin wanda yake da mulki ko yake da shugabanci yana wani addini. To kenan an yi amfani da mulki, wato mulki da mulkan waɗannan mutane, an yaɗa addinin Tsumburbura a cikin al'ummar Kano. Wanda wannan mutum an ce ɗaya ne daga cikin jikoki, shine jika na 15 daga cikin 'ya'yan Kano, shi wancan mafarauci wanda aka jingina wannan gari na Kano suna zuwa gare shi. Da aka Barbushe kusan shine sarki na farko, amma kamar irin sarki na kabila, irin sarakunan kabilu, a ko mu ce sarki na wani yanki, wasu ƙauyuka wanda yake iya mulka, irin dai sarakuna da ake samu na ƙauye. To bayan nan gurin tun daga alif da shekara ta 999, ba alif ba, shekara ta 999 da haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wasallam, kaga kimanin wato shekara 1000 da yan kai kenan baya, wato ko an sami sarakuna waɗanda suka mulki Kano, wanda sarki na farko shine Bagauda, wanda wannan Bagauda din ya mulki Kano, wanda yana ɗaya daga cikin jikoki na Bayajidda, wanda Bayajidda kowa riga san tarihin Bayajidda, wanda aka ce sarki ne wanda ya je Balarabe ne asali, wanda ake ba da labarin ya kashe wata macijiya a wata rijiyar ta Kusugu a Daura, wanda daga nan gurin ya zo ya aure sarauniya a wani lokaci a Daurama, har ta kai ga ko sarauniya Amina, har ta kai ga an zo sun zo sun hayyafa, an haifi 'ya'ya bakwai, wanda aka samu Banza bakwai, Hausa bakwai, wayannan da abubuwan da ake karanta a littattafan Hausa. To wannan Bayajidda an ce daga cikin jikokinsa akwai Bagauda, wanda tawaga ce daga garin Daura suka taso suka zo Kano. Bayan sun zo Kano suka zo suka mamaye wannan yanki, suka kuma mallaki wannan yanki bayan sun yaƙi sarakuna na wannan lokaci. To wannan shine asalin fara sarauta a hukumance, kamar sarauta mai cikakken iko a wannan yanki, wanda tun da kan shi sarki Bagauda har zuwa kan sarki Alwali dukansu dangi ɗaya ne, family ɗaya ne. To daga nan ne masarautar Kano ta fara rassa har aka samar da wato sarautar Kano wacce ta ƙunshi kaso biyar. Na ɗaya akwai gidan Bagauda, akwai gidan Rumfa, akwai gidan Kutumbawa, akwai gidan Ibrahim Dabo, akwai gidan sarakuna. Wannan shine. Daga bisani an samu sarakuna daban-daban waɗanda suka riƙa mulki. Sai dai waɗanda suka fi shahara suka fi tasiri akwai sarki Bagauda Dan Bawo, wanda shine jikan Bayajidda da muka ambata a yanzu, akwai sarki Warisi Dan Bagauda, sai kuma Gajimasu ko Gajimasu. Waɗannan duka sarakuna ne da suka yi tasiri suka kuma kafa sarautar jihar Kano. Haka zalika sarki Usman Zamnagawa, wanda ya yi mulki daga 1300 da ainihin 49 zuwa 1385. Wannan sarki ya yi tasiri sosai, wanda ake cewa sarki Usmanu Zamnagawa. Bayan ya zo ya yi mulki, an ce a lokacin juyin mulki yayi ya kashe sarkin wannan lokacin, ya batar da gawarsa. Wasu suna ganin kamar ya banne gawarsa, ba dai a san inda gawar wannan sarki take ba, sai aka sa masa suna Zamnagawa, kamar ana alakanta shi da ya gina gawar wannan, ya kashe wannan sarki, ya binne gawarsa, ya sa kujerar mulkinsa a saman Wato ko gawar shi wannan, ana ganin kamar haka ne sai aka samu suna Sarki Zamnagawa. Wannan shi ma na ɗaya daga cikin sarakunan Kano da suke da tasiri, suke da dogon tarihi. Ta wannan lokaci na Sarki Usman Zaunagawa ne Wangarawa suka zo daga Timbuktu a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdulrahman Azzagaiti ko Azzaiti, wanda ya taso daga Mali, ya zo da shi da tawagarsa za su tafi aikin hajji ne suka biyo ta Kano. Daga wannan lokaci suka yada zango a Kano ɗin, suka kuma yada addinin musulunci. Wannan shine asalin farkon karɓar addinin musulunci a jihar Kano. Bayan nan akwai Muhammadu Rumfa, wanda shine ya gina gidan sarkin Kano na yanzu, kuma shine wanda ya fara zama kyam baya motsi a gidan sarauta. Kusan shi wannan ɗabi'ar tasa ce, sunnar tasa ce suka riƙe shi. Za ga Ado Bayero in ya zauna baya motsi. Gado ne na ainihin wancan sarki. Haka zalika daga cikinsu akwai Ibrahim Dabo, wanda shine kakan nasu babba, wanda ake kira suna ci gari, wanda ya zo ya yaƙi da 'yan tawaye, ya ci garuruwa da yaƙi, kuma tun daga nan sarauta ta miƙe a cikin 'ya'yansa da irin jikokinsa, musamman daga kan ainihin irin tsatsansa, wato Abdullahi Bayero. Abdullahi Bayero wanda shine mahaifi na Ado Bayero, wanda da kansa ne ake ta wannan dambarwa bayan rasuwarsa. Abdullahi Bayero shine sarki 53 tun daga kafa wannan masarauta. Sannan kuma shine sarki na 10 cif cif daga cikin sarakunan Fulani. Bayan tafiyar Abdullahi Bayero ya bar 'ya'yaye waɗanda suka yi mulki. Na farkon su shine Sarki Sunusi na farko, kakan Sarki Sunusi Lamido Sunusi kenan. Sarki Sunusi na farko ya yi shugabanci a wannan lokaci, a daidai lokacin tura mulkin mallaka, kuma shine sarki na farko da ya gayyato sarauniyar Ingila ta kawo ziyara. An samu rigingimu a lokacin mulkin sa, an tuhume shi da tuhume-tuhume daban-daban, wanda ƙarshe ta sa aka tsige Sarki Sunusi na farko, kakan Sarki Sunusi Lamido Sunusi.
To fa haka tarihi ya maimaita kansa, domin shi kansa Sarki Sunusi na biyu wasu tuhume-tuhume ne gwamnatin jihar Kano a lokacin Ganduje ta sa ta dakatar da shi. Bayan an kira shi ya zo ya kare kansa bai zo ba, ƙarshe aka tsige shi.
Wannan abu da ya faru da Sarki Sunusi na farko shine abin da ya faru da jikansa Sarki Sunusi Lamido Sunusi na biyu. Domin yadda aka tsige wancan, shi ma wannan haka aka tsige shi. Wataƙila wannan sirrin ne yasa lokacin da aka ayyana Sunusi Lamido Sunusi a matsayin shugaban ɗariƙar Tijjaniya ko khalifa, wasu daga cikin ƴaƴan Ɗahiru Bauchi suka ce ba su san shi a matsayin khalifa, kamar suna ganin mahaifinsu shine khalifa, wato na wannan ɗariƙa ta Tijjaniya. Wala'alla shine dalilin sa wannan yaron da ake cewa Naziru ɗan gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya fito yake cewa ai ba ana nufin khalifan ɗariƙar Tijjaniya ba, ana nufin khalifan kakansa ne. Saboda abin da ya faru da kakansa shi ma shine faru da shi. Amma da wannan magana ce shi ta son zuciya, domin kowa riga san cewa yanzu Sunusi Lamido Sunusi shine sarkin Faira, shine khalifan ɗariƙar Tijjaniya. Dukkan mabiya ɗariƙar Tijjaniya shine jagoran su gaba ɗaya, duba da kasancewar an natsa shi a matsayin khalifa. Mana akan kujerar marigayi Sheikh Isyaku Rabiu shi ke jagorantar wannan ɓangare. Wataƙila bayan an tsige Sarki Sunusi an bashi wancan shugabanci ne dan su lallashe shi, domin babu abin da yake da ciwo a duniya irin a ce mutum ya riƙe sarauta ya dawo kuma yana zaune haka. Shi yasa ma wataƙila ba a barin sarki in an tsige shi ake cewa ya fita, saboda ba zai iya daina sa kayan sarakuna ba, zai iya rayuwa ba, sai haddasa fitina a cikin jihar, sai haddasa fitina. To wannan dalilin yasa shi ma Sunusi da aka tashi sai yan ɗariƙa suka bashi wannan shugabanci. To Sarki Sunusi na farko bayan ya gama mulki aka naɗa Inuwa Abbas, wanda shine sarkin masarautar Kano na 54 kuma sarkin Fulani na 12. Sarki Abbas bai jima ba, Inuwa Abbas bai jima ba kwata-kwata, ya rasu kusan wato bai fi watanni 6 yana mulki bai rasu. To bayan mutuwar Sarki Inuwa Abbas ne aka naɗa Alhaji Ado Bayero, wanda shine sarkin Kano wanda ya fi kowa daɗewa akan karagar mulki, domin ya fara mulki tun daga 1963 zuwa wato shekara ta 2014, sama da shekaru 50 yana mulki, kusan kimanin shekaru 56 yana mulki a jihar Kano. Sarki Ado Bayero ya jima, kuma jimawarsa ta yi tasiri sosai wajen hankalin mutane da jiha akan cewa 'ya'yansa su ne za su zama shugabanni. Bayan mutuwar Alhaji Ado Bayero, da abin da muka faɗa ne, aka naɗa Sarki Sunusi Lamido Sunusi, wanda Alhaji Ado Bayero ne sarki na 56 daga cikin sarakunan masarautar Kano a tarihin masarautar, kuma shine sarki na 13 daga cikin masarautar Fulani. Bayan rasuwarsa, Sunusi Lamido Sunusi zo, wanda shine na ainihin wato 57 a masarautar Kano kuma na 14 a masarautar Fulani. Bayan tsige shi aka naɗa Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda shine na 58 daga cikin masarautar Kano, sarakunan Kano, shine kuma na 15 a masarautar Fulani. To kuma ma da aka sake tsige shi aka naɗa shi Sunusi, wanda ya yi kwana ɗaya kacal kotu ta ce ta dakatar da shi ko bata yarda da naɗin su ba. Zai iya zama a wani mataki kenan, shine sarki na 59 daga cikin sarakunan Kano kuma sarki na 16 Daga masarautar Fulani? Bayan nan da aka ce Aminu Ado shi aka ƙara dawo da shi, shin ya dawo kan kujerarsa ne ta asali ko sabon sarki ne? Sai zama sarki na 50, na 60, na'am, zai zama na 59 ko na 60 daga sarakunan Kano, kuma na 17 a cikin masarautar Fulani. Wannan shine halin da ake ciki. Ana cewa Kano yanzu ta tsinci kanta a mawuyacin halin da sarakuna biyu ne a cikinta, Sarki Ado da Sarki Aminu. Kowannensu ana ikirarin sarki ne. Ana raɗe raɗe, ana zargin hakan zai iya bayuwa ga rushe masarautar Kano gaba ɗaya matuƙar ba a cimma matsaya ba. Za a iya dakatar da su gaba ɗaya, ana iya ɗauko sabuwa a sabon naɗi, duk za a iya yin haka. Da haka abin ya zama mace mai ciki, ba san abin da zai faru ba. Mutane da yawa sun raja akan cewa dole dai ƙarshe za a sallama a bar su Musulami da Sunusi, duba da kasancewar gwamnati mai ci an zata ce da shi take yi, kuma naɗa gwamna, naɗa sarki ƙarƙashin ikon gwamna ne. Kamar da Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, wanda shi ma shafi masarautar Adamawa, ya fito ya nuna cewa cire Sunusi Lamido Sunusi ko hana ayyana shi a matsayin sarki ya saba doka ta 1999 wacce aka yi kwaskwarima ta kundin mulkin Najeriya. Da haka yana ganin hurumin Masar a jihar Kano, gwamnatin jihar Kano ne, ba hurumi ne na gwamnatin tarayya ba. Ya zargi gwamnatin Tinubu da shigo da siyasa cikin lamarin. Menene hakikanin abin da zai faru? Sai abin da aka gani, wanda watakila izuwa zai nake magana wasu wani sabon bayani ya zo. Insha Allahu ta'ala a shiri na gaba za mu ainihin wanda shine tattauna mu a karo na biyu, za mu kawo muku halin da ake ciki game da wannan dambarwa. To abu na ƙarshe, yan uwa masu kallo, wanda ya kamata mu rufe da shi shine wani darasi ne ke cikin wannan dambarwa. Dole ne mu faɗi darasi, in ba haka ba da bana maka ba shi da fa'ida, ya zama hayaniyar duniya. A darasi babba da ke cikin abin da shine duniya ba ta da tabbas. Duniya ba ta da tabbas. Wanda yake ji da shi isasshe ne yau, Allah na iya jarrabarsa isa tasa ta tafi cikin ƙanƙanin lokaci. Alhaji Aminu Ado Bayero yana gwamna, bayan ya je wani taro wanda shine na ƙarshe da aka ce ziyara ta aiki da je ta ƙarshe a matsayin sarki, da yan awanni aka ce an tsige shi. Sunusi Lamido Sunusi ya shigo Kano da izza, har ya ɗebo iyalansa, ya gama ayyana shi ne sarki, kotu ta dakatar da shi. Kaga kenan duniya ba ta da tabbas. Kada mutum ya riƙa zaton cewa mulki ko dukiya za su ɗore, Allah na iya kwacewa ba wanda ya so san da ya ga dama. Abu na biyu shine mulki fitina ne. Mulki fitina ne, domin da Ado Bayero da Aminu Ado Bayero da Sunusi duka yan uwa ne, amma kuma adawa ta shigo mai ƙarfi irin wannan ta dalilin mulki. Nacin da suke yi na dole sai sun yi mulki tare da sun mallaki komai na duniya yana nuna maka cewa wani su zai iya rasa ransa akan wannan kujerar mulkin. Abu na uku shine tasirin demokuraɗiyya wajen lalata masarautu da wasa da hankalin sarakuna. Bai kyautu a ce sarkin da shugaban demokuraɗiyya yana sama da iko sama da ainihin sarakunan musulunci ba. Aƙalla idan har ba za a bashi fawa inda ya kamata ba, ba su riƙa cin gashin kansu cikin tsare-tsaren su. Amma tsarin nasu ma ba a ban musu ba, sai abin da demokuraɗiyya ta ce. Wanda suka kakoba mana wannan tsari su ne Ingilawa. In ka je Ingila, masarauta babu wani iko da 'yan demokuraɗiyya suke da shi a ƙasar sai abin da sarauniyar Ingila ta ce. Bayan tafiyar ta ga ɗan Charles ya zama shugaba, sai abin da ya ce. Duk abin da wani ɗan majalisa, 'yan majalisu za su sai da sa hannunta za su aiwatar. Duk abin da prime minister na Ingila zai yi sai da sa hannu, ba yanda za a yi prime minister iya yin wani abu a Birtaniya sai da sa hannun sarauniyar Ingila, sai da sa hannun sarkin Ingila. To kaga kenan su a ƙasar su ba su yadda ba. Sun fi ba wa sarakuna iko sama da shugabanni na demokradiyya. Amma mu a ƙasashen mu na Afirka sun kago ba mana su akan shugabanninmu na siyasa, a shugabanninmu na addini da shugabanninmu na al'adunmu, saboda ana so a yi amfani har da su ɗin wajen biyan wasu buƙatu na ƙasashen Turawa. Domin dukkan waɗannan shugabannin na siyasa babu wanda zai zama shugaba, duk abin da kaga ana yi sai da yadda waɗancan ƙasashe. Sai yasa za ga daga zaɓe ya zo suka an tafi Faransa, suka an tafi Amerika, duk ana neman karɓuwa ne a wajen Turawa, domin suna so su ci gaba da duk da sun ba mu yancin kai, amma su ci gaba da mulkan mu ta bayan gida. Wannan shine ba wani abu. Wanda haka bayan wannan akwai wasu darasan da za mu faɗe su a shiri na gaba. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mana tabbatar ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.